Kama su'ila al-Imam Malik, kama yadda kuma an tambayi Imam Malik an Rafida ash-Shi'a, game da Rafida 'yan Shi'a, qala, yace: la tukallimhum, kada ka musu magana, wala tarudda anhum, kada ka mayar musu sallama idan suka maka, fa innahum yakdhibuna, saboda muggan makaryata ne. Ka jara Imam Malik ashe game da 'yan Shi'a. Khilaf, saban da ke tsakaninmu da su, saɓani ne mai muni, saɓani ne da za a iya gina soyayya da ƙiyayya a kan shi, ba kamar yadda in ya ce ba, saɓani ne mai sauƙi da ba zai sa mu riƙa ƙyashin juna ba, muna kuci da juna. Subhanallah. Mu je gaba. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, al-Imam Shafi'i ga abin da yake cewa: qala Harmala: sami'tu Shafi'i yaqul, naji Imam Shafi'i yana cewa: lam ara ahadan ashhada bizuri min ar-rafida, ban taɓa ganin wasu mutanen da suka yi fice wurin zabga ƙarya ba ta zur kamar 'yan Shi'a Rafidawa. Kaga shi saɓanin mummuna ne. Imam Ahmad bin Hanbal ga abin da yake cewa. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa game da 'yan Shi'a, ka wanda rawal Khallal an Abi Bakar al-Marwazi, an Abi Bakar al-Marwazi qala, yace: sa'altu Aba Abdullah, na tambayi Imamu Ahmad, yani Ahmad ibn Hanbal, amman yashtumu Ababakar, game da hukuncin mai zagin Abubakar wa Umar da Umar wa Aisha da Aisha. Qala, Imamu Ahmad dan Hanbal ya ce: ma arahu ala islam, ba na ganin sa cewa akan musulunci yake, bi ma'ana ba musulmi ba ne ba. Imam al-Bukhari rahimahullah, al-Imam al-Bukhari ga abin da yake cewa: qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala: ma ubali sallaitu khalfa al-Jahmi war-Rafidi am sallaitu khalfa al-Yahudi wan-Nasara. Imam Ahmad ya ce duk guda ne a wurina, in yi sallah bayan Bajahami, in yi sallah bayan ɗan Shi'a, da sallah bayan Bayahudi ko Kirista. Kai ka san sallah bayan Bayahudi ko Kirista ya take? In akwai sallah da ba a karɓa ba ta yi kamanta ba. Imam Bukhari ya kamanta 'yan Shi'a da Kiristoci da Yahudawa. Ya ce wala yusallamu alaihim, ba a musu sallama, wala yu'adun, ba a ziyara su yayin rashin lafiya, la wala yuzarun, ba a kai musu ziyara fi maradihim kenan, a cikin yanayin san rashin lafiya, wala yunakahun, ba auratayya tsakankanin mu da su, wala yushhaduna, ai la tushhadu janaizuhum, ba a halarta gawarsu don abin ne ta, li'annahum matu ala ghairi millati islam, saboda sun mutu akan milla wadda ba ta musulunci ba. Wala tu'kalu dhaba'ihuhum, ba a cin yankansu. Wannan ra'ayin wane ne? Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. In ya sai ce saɓani ne mai sauƙi, kar ku kulla adawa tsakankanin ku da su, kar ku dinga kyashin juna, ku zama lafiya kenan. Subhanallah, wai wani irin addini wannan mutum yake kafa al'umma akan shi? Ba kwa ku hankalta ku masu biye shi, ba kwa Nura da abin da yake faɗa? Bai ishe ku maganganun magabata da suka wuce shekaru aro aro wanda aka musu shaida da adalci da abin kirki kafin sa? Ga maganan maƙiyinku, abin zagin ku da 'yan Shi'a, Ibnu Taymiyyah rahimahullah yake cewa, ga ra'ayin shi game da 'yan Shi'a. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah ce, Ibn Taymiyyah ce: innahum sharrun min ammati ahli al-ahwa, 'yan Shi'a su ne mafiya sharri sama da sauran 'yan biɗa, wa haqqu bil qital min al khawarij, su suka fi dacewa da a yaƙe su sama da khawarij, 'yan Boko Haram. Wa aidan, ya ƙara cewa: fa ghalibu a'immatihim zanadiqa, galibin jagororin 'yan Shi'a zindiƙai ne, innama yuzhiruna rafd, suna bayyana rafdanci ne, shi'anci, li'annahu tariqun ila hadmil islam, saboda shi'anci hanya ce ta rusa musulunci, kama fa'alathu a'immatul malahida, kama yadda jagororin mulhidai suke yi. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah game da 'yan Shi'a. Game dai wannan shine ra'ayin musulmi na gari game da 'yan Shi'a. Ashe saɓanin da ke tsakankaninmu da 'yan Shi'a Rafida saɓani ne mai muni, ba mai sauƙi ba, kamar yadda Inyas ya ce. Amma ai ka ji magana Inyas, me ya ce? In ta'ammalta mabnal khilaf, idan ka Nura ka aje hankalinka, za ka Nura da cewa asalin saɓani tsakankanin alkhawarij da ashi'a da ahlus sunnah wal jama'a.
In ya sai ce zaka samu wajadtahu khafifan, zaka same shi saɓani ne sauƙaƙa. Wanda wani irin wannan saɓanin bai kamata ba ku ƙyashi juna, bai kamata ba ku yi hasada da juna, bai kamata ba ku yi ƙiyayya da juna, bai kamata ba ku dinga tanafusi tsakankaninku da su. Subhanaka hadha buhtanun azim. Allahumma hadina fi man hadait. Allah ka dora ka nuna mana gaskiya ka ba mu damar binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu damar guje mata. Ya Allah, ka sa wannan aikin da muke muna yin shi ne don neman kusanci a wurinka da bayyana mu al'ummar musulmi gaskiya don su yi amfani da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.